Inna lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda wani cece kuce ke ci gaba da ƙara barkewa kafafen sada zumunta, musamman ma dai irin yadda 'yan kudancin ƙasar ta Najeriya ke bayyanawa akan cewa ai tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari ya mutu ne tun a shekara ta 2017, kuma aka binne shi a ƙasar ta Saudiya.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Aka ɗauko Jibrin daga ƙasar Sudan aka kawo shi yake mulkar ƙasar ta Najeriya, kamar yadda 'yan kudancin ƙasar ta Najeriya fa suke ta faɗa.
Wannan shine bidiyon yadda ake fito da gawar tsohon shugaban ƙasar.
Sai dai kuma yawancin masu faɗan waɗannan kalamai, waɗanda dai masu fafutukan ganin an ware musu ƙasar tasu, wato 'yan yankin Biafra, su ne dai suka fi furta irin waɗannan kalamai akan cewa an yaudari 'yan Najeriya domin ba Buhari ba ne. Sannan wani kishin kishin kuma yana fitowa akan cewa wai bari dai mai shiru kawai dai. Masu sauraro, ku gyara zama tsaf domin sauraron cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Shin kuna ganin wannan maganar da baturen nan yake faɗe gaskiya ne kuwa?
Buhari is dead. Buhari died in London in February 2017.
That's right.
He died in London in 2017. So why do you still put the charade out that Buhari's coming to London? Buhari's coming for medical treatment. The man died in 2017.
Yes.
And when that comes out, seriously, the UK will look the biggest fools on earth.
Haka kuma zalika dai bayan wannan kalaman, bari ta mu ƙara sako muku kalaman Nnamdi Kanu daga can kudancin ƙasar ta Najeriya, da kuma irin yadda dubbannin 'yan kudancin ke ta cewa akan cewa ai Buhari ya jima da mutuwa tun a 2017, kuma an binne shi ne a Saudiya, wanda aka kawo shi mulki Najeriya wato shine dai Jibrin daga can Sudan.
Buhari is dead and buried in a shallow grave in Saudi Arabia. The man you have now in Aso Rock is from Niger Republic. His name is Yusuf Abubakar Muhammad.
That the Nigerian authorities have entered into frantic negotiations with Jubril's family to head off what is sure to be the worst, dirtiest, and worst kept secret.
Ha kuma zalika dai akwai 'yan kudanci fa da dama, haka zalika arewacin ƙasar ma wasu na ganin cewa fa dama can sun san wannan halayya na wannan shugaban ƙasa da ake masa lakabi da shine shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Sun fa tabbas sun ga sauyi tun a lokacin da ya kwashe kusan sama da watanni 3 yana jinya a ƙasar waje, wanda har talakawa suka tai masa addu'o'i. Daga bisani kuma a gan shi ya warke ya da ƙasar ta Najeriya bulbul. Tun daga nan ne fa aka fara ganin sauyi, 'yan Najeriya suka fara karɓan aya a hannunsu, abubuwa suka fara dagulewa. Hakan ne yasa 'yan kudu da dama suke ce cewa wannan fa ba Buhari ba ne, kamar yadda Nnamdi Kanu da kuma 'yan masu fafutukan ganin an kafa musu ƙasar tasu wato 'yan Biafra ke ta cewa ai Buhari ya jima da mutuwa tun a shekara ta 2017, kamar fa yadda suke cewa. Domin idan kuka je intanet ma kuka tafa Jibrin Furan Sudan, za ku ga yadda suke ta haɗa hotunan Buhari da kuma hotunan wani wai a matsayin shine dai wanda ya mulki ƙasar ta Najeriya. To Allahu alamu, Allah dai shine ya san gaskiya. Baba Buhari dai ko a 2017 ya mutu ko kuma a yanzu ya mutu, Allah dai ya riga da ya karɓi abinsa. Sannan muna masa fata da Allah ya ji kansa tunda musulmi ne. Sannan kuma sai dai wannan tsohon da za mu sako muku bidiyon sa wanda ya bayyana akan cewa shine dai ya haƙa kabarin Muhammadu Buhari na gidansa na Daura, kabarin da aka sanya Muhammadu Buhari, kuma ya ce ya haƙa kabarin ne ba a biya sa ba. To fa baba ya yi amai ya lashe. Sai dai wasu da dama suna ganin cewa anya wannan dattijon zai iya yin ƙarya kuwa? Anya babu wata ƙulla-ƙulla ta 'yan siyasa a cikin wannan al'amari? Mutum ya ce cewa su suka haka kabarin Buhari, amma kuma daga bisani ya ce cewa ba shi ya haƙa ta ba. Bari dai mu sa muku cikakkun bidiyon.
Muka gina uwa, muka gina ɗiya.
Ramin mai kenan?
Kabari na Buhari shugaban ƙasa.
Ko kuka gina ramin da za a rufe shi? To baba, ya wannan ginin rami, ka taɓa dama gina kabari?
Yau da duk wani zuwa kabari ya yi gina kabari mana.
Ya wannan gina kabari ya kasance na tsohon shugaban kasa, ganin kai ka gina shi?
To kuma ka kaddara haka Allah ya sa.
To baba, yanzu ya kaji da aka ce yau gashi kai aka kira ka gina wannan kabari?
To kuma kowa wanda abu yana kan kowa labai. Kusan ran gina wanda kai ma za ka a gina. Yawwa.
To wai yadda ka ji a ce kai ka gina kabarin tsohon shugaban kasa, ya kaji?
To ko ya yi tuka ba wani abu da aka yi.
Lokaci ne ya yi yawa za a yi.
To biyan ka aka ko kyauta kai?
Eh, to sun ce za su biya mu ne.
Kamar kun ɗau tsawon wani lokaci kuna gina?
A mu ko awa ɗaya mu awa ɗaya da bakin ta muka awa ɗaya wani gina uwa mu gina ɗaya. Mutum ta ce yayi da wani abu da ya faru. Sai dai wata Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah mai rahama.
Wannan dai kenan bidiyon da tsohon ya bayyana kan cewa su suka haƙa kabarin Muhammadu Buhari kuma ba biya shi ba, an ce za a biya shi. Ga kuma wani bidiyon da aka sake yi da shi inda ya bayyana kan cewa fa ƙarya yake, ba shi ya haƙa kabarin ba.
Assalamu alaikum. Ni ne Muhammad Ali. A ni ɗan jarida zai tambaye ni. A ni gidan kabari ba ni ne ba. Kuma wani abu ƙarya ce na ƙarya ta ƙarya ne. Da ya uwan shi maza da ya uwan shi mata ko da Allah ya haƙuri a yahi. Na ƙarya ba gaskiya ba ne. Ba ni gina ba. Ba ni ne ya sani ba.
To amma kai ka kira ɗan jarida ya hira da kai ko?
A'a, ni ban kira ɗan jarida ba.
To wannan al'amarin sai dai kawai mu ce Allah sa mu dace, domin mun san masu sauraro akwai abubuwan faɗa a bakunan ku da yawa, musamman ma daga bidiyon farko da muka sanyo muku akan cewa Buhari ya riga da ya jima da mutuwa tun a shekara ta 2017, sannan kuma da bidiyon wannan tsoho. Duk da za dai mu so da ku sanya mana ra'ayoyinku a comment section. To amma kuma abin tambayar anan shine, idan Buharin ya mutu a shekara ta 2017 amma kuma aka kawo mana wani daga can ƙasar Sudan kamar yadda 'yan kudancin ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da faɗa, to shin menene ribansa hakan? Ko a sun fi son Buhari ne ya ci gaba da mulki, ba a so a ba Osinbajo ƙasar ne, ko kuma menene yake faruwa? Su dai 'yan kudu dai sun nace akan cewa kawai yanzu ba Buhari bane ya mutu domin Jibrin ne, inda suke ci gaba da wasu jefo mana wasu tambayoyi wanda ba za mu iya gabatar muku da tambayoyin akan wannan tasha tamu ba, domin wasu tambayoyin in kuka ji tambayoyin abin zai dinga dan dagule muku lissafi, wataƙila ma a wasu ɓangarori ya dinga sanya ku cikin ruɗani. Mu dai mun san cewa Allah dai ya yi wa Muhammadu Buhari rasuwa kuma an yi jana'izarsa a Daura kamar yadda kowa ya ga bidiyon da gudanar da jana'izan. Ba mu da tabbaci akan cewa shin Buhari ya jima da mutuwa a shekara ta 2017 kamar yadda wasu suke faɗa. Amma yanzu koma dai menene, mun riga da mun san cewa Allah ya riga da ya karɓi abinsa, wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Duk da dai mutuwar Buhari dai ya bar abubuwa da dama, inda har yanzu dai a ƙasar ta Najeriya wasu na ganin cewa akan menene dalilin da zai sa su yafe wa Buhari bayan irin yadda ya azabtar da su da kuma irin yadda ya mulki ƙasar. Sannan kuma haka zalika dai wasu kuma sun fara furuci ne akan irin yadda aka gwamnan jihar Katsina wato Dikko Umar Radda, inda yake sharban kuka wanda kuka har ta jiƙa masa kaya, inda bidiyon ke ta yawo a kafafen sada zumunta. Wasu fa sun ce akan cewa kawai neman tarandin yake yi, domin duk mutanen da aka kashe a Katsina hakan bai sa shi irin wannan kukan ba sai da aka kashe Buhari. A duk ran musulmi, duk musulmi musulmi ne. To sai dai kuma suna danganta abin shi fa mutuwa, akwai mutuwan da za a maka ya gigita ka, musamman ma mutuwa na wani ɓari naka na jikinka. Duk dai al'umma da dama tun bayan mutuwan Buhari cece kuce da dama ke ci gaba da barkewa a kafafen sada zumunta, inda kowa ke faɗan nasu ra'ayoyin akan Muhammadu Buhari. Shi yasa dai wasu suna ganin cewa shugabanci ma kai shugabanci ma kamar ba ƙaramin fitina bane, gwara kawai ka ci gaba da zama da abin da Allah ya hore ma, kana samu kana rufa kanka asiri har ka mutu salin alin a dinga maka addu'a da kuma kyautata maka zaton cewa za ka iya samun ramar Ubangiji. Ya fi ka zo ka mulki dubbannin al'umma, wasu suna cikin bala'i, wasu sun mutu ta sanadiyar mulkinka, wasu sun talauce, wasu sun shiga cikin masifa, kuma Allah ya zo ya karɓi abinsa. Wasu suna sun yafi, wasu kuma suna cewa ba su yafi ba. Wannan al'amari dai sai dai kawai mu ci Allah ya sa mu dace, Allah ya sa idan mutuwa za ta riske mu, Allah ya sa mu cika da kalmar nan ta la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu cika da kalmar shahada, mu cika akan turba ta gaskiya. Amma dai masu sauraro dai muna so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na Kano, musamman ma dai akan waɗanda suke tunanin cewa wanda ya mutu nan fa ba fa Buhari bane, kuma kazalika Buhari ya jima da mutuwa. Sannan kuma musamman ma kan kalaman da wannan tsoho yayi wanda ya bayyana kan cewa shine dai ya haƙa kabarin Muhammadu Buhari, kuma an ce za a biya shi amma ba biya shi ba. Daga bisani kuma ya ƙara fitowa gidan jaridu inda aka ƙara tattaunawa da shi, ya bayyana kan cewa shi fa ba fa shi ya haƙa kabarin Buhari ba. To wala Allah ba shi ya haƙan ba, wala Allah kuma shi ya haƙan, duk da akwai wasu hotuna da aka sassamo su a daidai lokacin da suka gama haƙar kabarin aka ɗauke su hotuna. Baba Tsoho dai shi ya san dalilin da yasa ya fito ya bayyana kan cewa ba shi ne ya haƙa kabarin Muhammadu Buhari ba, domin dai kun san irin lamarin rayuwar duniya, kowa da irin yadda yake tsintan irin tashi kaddarar. Shi dai Baba Tsoho ya fito daga bisani ya ta kansa akan cewa ba shi ya aikata, ba shi ya haƙa kabarin Muhammadu Buhari ba.
Inda wannan al'amari dai ta janyo ta ce kuce tun a maganar da Baba Tsoho na farko akan cewa ya haƙa kabarin Muhammadu Buhari an ce za a biya shi ba biya shi ba. Alhali kuma cewa duk musulmai musamman ma 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya sun riga sun san cewa ba a biyan kuɗin haƙan kabari, amma sai dai a makabatu ana iya ɗan bada isani idan ana iya bada isani musamman ma ga masu gadin makabatu da kuma kawo tukunya da kuma wanda suka kabari. A wasu makabatun zaka samu ana bada isani, amma an riga da an san duk wani musulmi musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya ya san cewa zai yi wuya kaga wai ana biyan kuɗin haƙar kabari kuma wai a arewacin ƙasar ta Najeriya. To baba ya furta wannan kalmar, daga bisani kuma zo ce ƙarya ne ba ma shi ya.